Jama'a, barka da warhaka, ga takaitattun labaran duniyar daga nan BBC. A Najeriya, akalla mutane 14 sun halaka a jihar Cross River da ke kudu maso gabashin ƙasar bayan wata mota ta afkawa wani taron jama'a jiya da dare a garin Kalaba. Kwamitin Sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya ya kira ga gwamnatin Taliban a Afghanistan da ta canza shawara a game da manufofinta da suka shafi mata da 'yan matan ƙasar. Yayin da Philippines ke fama da hauhawar farashin kayayyaki, ƙwararru sun yi gargaɗin cewa miliyoyin jama'ar ƙasar za su iya fama da yunwa idan farashin kayan abinci ya ci gaba da ƙaruwa. Akalla mutane 14 ne suka mutu a jihar Cross River da ke kudu maso gabashin Najeriya bayan wata mota ta afkawa wani taron jama'a. Shaidu sun ce lamarin ya faru ne a jiya da dare a garin Kalaba a lokacin da ake wata gasar tseren babura. Gadi Haruna Shehu Tangaza da ƙarin bayani daga Abuja.
Ganau dai sun ce lamarin ya faru ne bayan da motar ta kwacewa direbanta ta afka cikin taron masu kallon kalankuwar ta Calabar Carnivals. Hotunan wajen da lamarin ya faru da aka saka a shafukan sada zumunta sun nuna gawakin mutane warwatse a gefen titi. Daga cikin waɗanda suka rasa rayukansu har da wata mata mai ciki da kuma 'yarta. 'Yan sanda a jihar Cross River inda lamarin ya faru sun ce tuni aka kama direban motar wanda ga alamu yake cikin maye. Shi ma gwamnan jihar Ben Ayade ya dakatar da dukkanin abubuwan da ake yi a bikin na Calabar Carnivals wanda akan kwashe wata ɗaya ana yi a duk shekara. Akan yi bikin dai wanda akan ce shine mafi girma a Afirka a kowane watan Disamba, kuma yakan ja hankalin 'yan kallo daga ciki da wajen Najeriya tun bayan kaddamar da shi a shekara ta 2014. A yanzu dai an soke dukkanin sauran wasannin da suka rage a kalankuwar, ciki har da bikin wasan wuta da ake daga ƙarshensa domin marabta sabuwar shekara. Haruna Shehu Tangaza, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
Kwamitin Sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi Allah wadai da matakin da gwamnatin Taliban a Afghanistan ta ɗauka na hana mata karatu a jami'a ko kuma su yi aiki da ƙungiyoyin ba da agaji. A cikin wata sanarwa, kwamitin ya ce yana nuna matuƙar damuwa a game da takaita 'yancin matan ƙasar na samun ilimin boko, kuma hana matan yin aiki da ƙungiyoyin agaji zai yi mummunan tasiri akan ayyukan agajin da ake yi a ƙasar, ciki har da na Majalisar Ɗinkin Duniyar. Mambobin kwamitin sulhun sun kuma yi kiran da a dama da mata da 'yan mata wajen gina ƙasar ta Afghanistan. Sun kuma buƙaci 'yan Taliban ɗin da su sake buɗe makarantun ƙasar tare da soke manufofin da suka zartar, waɗanda suka ce matakai ne da ke keta 'yancin ɗan adam. To ayin watanni kacal ne suka rage wannan yarinyar mai shekaru 19 ta shiga jami'a, kuma da ta samu irin wannan dama za ta kasance mace ta farko a gidansu da za ta yi karatu a jami'a. Amma yanzu fatanta na samun wato na cimma wannan buri ya gushe.
خداوند از این دختر است نمی‌کرد. ما هیچ خلق نمی‌کنیم که بچه باشه.
Fatana shine da ma a ce Ubangiji bai halicci mata ba, saboda idan za a musguna mana, to rayuwarmu ba ta da wani amfani.
من نمی‌فهمم، بسیار زیاد واقعا حتی از بودن خود در دنیا رو به نمی‌کنیم.
Ana musguna mana fiye da dabbobi.
کاش هیچ نمی بودیم در دنیا، اصلا به وجود نمیم.
Dabbobi za su iya zuwa ko'ina, amma mu 'yan mata ba mu da 'yancin koda fita daga gidajenmu.
ما به اندازه یک حیوان در ملت ارزش نداریم. حیوان خودشان می‌تونن سر به خود.
To akalla manyan ƙungiyoyin agaji biyar yanzu sun dakatar da ayyukansu a ƙasar ta Afghanistan bayan gwamnatin Taliban ɗin ta haramtawa mata yin aiki da su. Maryam Atash jami'a ce a ƙungiyar matan Afghanistan mazauna Amurka, kuma ta ce matakan za su shafi ba al'ummar ƙasar kawai ba har ma da tattalin arzikinta.
Right now, the Afghan economy is already suffering.
Yanzu haka tattalin arzikin Afghanistan yana cikin mawuyacin hali.
So much brain drain has happened.
Jama'a da dama sun fice daga ƙasar ba saboda 'yan Taliban kawai ba, har ma saboda rashin samun dama.
People leaving the country because of not only the Taliban, but the lack of opportunity.
Hakan zai sa tattalin arzikin ƙasar ya ƙara taɓarɓarewa saboda kashi 50 cikin 100 na al'umma ba su da damar yin aiki.
And this will only cripple the economy further, having 50% of your population not being able to work.
A ƙarshen makon da ya gabata, malaman jami'a kimanin 60 ne suka yi murabus, suna mai cewa ba za su ci gaba da aiki ba idan dai har ba za su koyar da mata ba.
Just this past weekend, about 60 university professors resigned from their positions, stating that they will not agree to teach classes if they can't teach women. This is just going to further not only destabilize the economy, but destabilize Afghan society.
Wannan zai kawo cikas ba ma ga tattalin arzikin ƙasar ba, har ma ga tsarin zamantakewar ƙasar.
To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet wato bbchausa.com wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Paparoma ya yi kiran a yi addu'o'i ga magabacinsa Paparoma Benedict, yana mai cewar bashi da lafiya sosai. Ya kiran ne a ƙarshen wani jawabi da ya yi yau a fadarsa ta Vatican.
Paparoma Benedict dai mai shekaru 95 ya zama Paparoma na farko da ya yi murabus a cikin shekaru kusan 600 lokacin da ya ajiye mukaminsa a 2013 saboda rashin lafiya. Gwamnatin Uganda ta dakatar da wata yarjejeniya da Saudiya akan batun kai ma'aikata 'yanci rani na ƙasar zuwa Saudiyar domin kwadago, bayan koke-koke game da zargin cin zarafinsu a daular. A ranar 23 ga wannan watan ne gwamnatin Ugandar ta sanar da ƙungiyoyin da ke kai irin waɗannan ma'aikata Saudiyar cewa an dakatar da yarjejeniyar nan take, kuma ƙasashen biyu za su sake tattaunawa akan batun. Shugaban Philippines ya amsa cewa gwamnatinsa ta gaza shawo kan matsalar hauhawar farashin kayayyaki, musamman ganin yadda farashin kayan abinci ke ci gaba da karuwa a ƙasar. Philippines dai na ɗaya daga cikin ƙasashen yankin kudu maso gabashin Asiya da suka fi fama da matsalar ƙarancin abinci, yayin da ta dogara da shigo da kayan abinci daga waje domin ciyar da al'ummarta. Wakiliyar BBC Laura Bicker ta duba irin fargabar da ake kan yiwuwar Philippines ɗin ta fada cikin yunwa. Ga kuma Badariya Tijani Kalarawi da fasarar rahotonta.
An fara giftawa a lunguna da saƙunan Manila kafin wayewar gari. Ga mutane da yawa kamar Mary, bacci abin jin daɗi ne. Waɗannan sa'o'i na da muhimmanci domin ciyar da danginta. Tana sayar da pandesal, wani abincin karin kumallo a Philippines, amma farashin yin shi ya tashi.
Nagtaas ang presyo pero hindi ako makapagtaas ng presyo kasi yung mga suki ko, hindi nila afford na magtaas ako.
Farashin kayan masarufi ya ƙaru, amma ba zan iya ƙara farashin sayar da su ba domin abokan cinikina 'yan amana ba za su iya biyan ƙarin ba, ba za su ƙara saya a wurina ba idan na yi ƙarin saboda ina da abokan gogayya da ke da farashi ɗaya da nawa.
Hindi nila ako mabibilan dahil meron akong kalaban sa kabila na gano'n lang din ang presyo. Sinusundan ko na lang kahit na maliit na lang ang kitain.
Mary na samun kusan dala 4 ne a rana.
No more sugar. No more sugar na dahil sobrang hirap
A can gida, danginta na karin kumallo ne da 'yar madarar da suka rage. Mutum 17 ne ke zaune a nan gidan dan tsantseni.
Kasi nga para matipid sila sa pagkain, sila yung dina-diet ko sa pagkain.
Don tsimin abinci, ina baiwa yara abinci mai gina jiki.
Yung dati kumakain kami ng tatlong beses sa maghapon, ngayon hindi na.
Mukan ci abinci sau uku a rana, amma yanzu muna cin abinci da rana da daddare ne kawai.
Baka sa susunod na buwan, hindi na, sa susunod na pagtaas, sa susunod na pagtaas, baka hindi na tayo kumain.
Ban san abin da zai biyo baya ba. Wataƙila wata mai zuwa idan farashin ya ƙaru ba za mu samu halin ci ba.
Sa sobrang mahal na talaga. Kahit anong gawin mong kayod na pagtatrabaho, kung ang presyo naman ay tumataas, wala din.
Duk irin yadda ka yi aiki tuƙuru, idan farashin yana tashi, to ba komai ba ne.
So as you can see, the problem here isn't a lack of food.
Kamar yadda kuke gani, matsalar a nan ba ta rashin abinci ba ce, matsalar ita ce farashinsa.
The problem is the price of it. The average Filipino is already spending around 60% of their wages on food bills.
Masu ƙaramin ƙarfi a Philippines na kashe kashi 60 na albashinsu a abinci.
One of the reasons food is so expensive here is because this country has to import many products because the Philippines doesn't grow enough food to feed its own people.
Abin da ya sa ya yi tsada shine ƙasar na shigo da kayayyaki da dama. Domin ƙasar Philippines ba ta noma isasshen abincin da za ta iya ciyar da mutanenta. Kuma abincin da ƙasar nan take nomawa ba shi da tabbas. Felix na cikin rashin tabbas a harkarsa ta noman shinkafa da ambaliyar ruwa ta lalata.
Hindi ko na matandaan yung bagyo, eh.
Ba zan iya tunawa da duka guguwar da sunayensu ba, amma abu ne mai tada hankali har yanzu. Farashin kayayyaki ya ƙaru. Farashin amfanin gona ya kasance iri ɗaya, abin da ke nufin abin da muke girbewa ba shi da amfani. Halin da muke ciki yanzu shi ne mafi wahala.
Mahirap yung kalagayan namin ngayon.
Felix ba shi kaɗai ba ne, guguwa a jere ta shafe miliyoyin hektocin gonakin shinkafa. Manoma na biyan ba wai kawai kuɗin taki kaɗai ba, har da na injina fiye da kowane lokaci. Philippines na buƙatar manomanta su ciyar da ƙasa, amma suna noma abinci kaɗan, ba za su iya ciyar da kansu ba. Kashi 2 bisa 3 na jama'a ba su san ta inda abincinsu na gaba zai fito ba. Waɗannan mutane ne masu juriya, suna yin abin da za su iya yi domin su rayu. Sai dai masana sun yi imanin miliyoyin 'yan ƙasar za su fuskanci yunwa da rashin abinci mai gina jiki idan farashi ya ci gaba da tashi.
To za ku samu duka waɗannan labarai ne a shafinmu na intanet bbc.com/hausa. To ƙarshen shirin kenan, ni Alhaji Jauro Kulibali nake fatan mu kwana lahiya daga nan London.